Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan 'yan takarkarin gwamnoni da suka fito ƙwalli biyar, ko mu ce jigajigai guda biyar wanda suke takarar gwamna a faɗin jihar Kano. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya domin suna so a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar bidiyoyi ko waƙoƙi ko fotuna ko project ko program ko kuma dai wani abu makamanci haka, domin su ma a dinga biyan su, kuma domin su ma su huta zaman banza su dinga ɗaukar albashi duk wata. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ɓangaren abin da ya ajiye mu. Musamman ma idan muka fara da wannan babban ɗan takarar gwamna wanda ake matuƙar ji da shi, wato Abba Kabir Yusuf, inda ya taka muhimmiyar rawar gani ta ɓangarorika daban-daban, inda wasu da yawa sun tambaye shi, ko mu ce ƙungiyar BBC Hausa ta tambaye shi me zai yi a ɓangaren lafiya. Ma'ana wanne ƙuduri yake da shi a ɓangaren lafiya. Wannan babban ɗan takara ya ƙara da cewa tabbas idan har ya samu wannan kujera, insha Allahu zai magance ɓangaren lafiya, kuma ba za a ƙara samun wata ɓaraka ko wani tashi hankali ɓangaren lafiya ba, ba ma iya ɓangaren lafiya ba, duka wasu asibitittuka da kemis zai dinga rarraba magunguna kyauta, kuma mara lafiya za a dinga kai mishi magani har izuwa gidansa ko kuma har izuwa kan gadon asibiti kyauta. Bari mu zagaya kuma ɓangaren shi kansa wannan babban ɗan takara a cikin jam'iyyar APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna, wanda duk wani ɗan cikin faɗin jihar Kano ya san shi, ko kuma mu ce arewacin Najeriya, inda ya taka muhimmiyar rawar gani ta ɓangarorika daban-daban, inda shi kansa wannan babban ɗan takara ya yi maganganu dangane da cewa, inda aka tambaye shi wace irin gudunmawa zai bayar ɓangaren cin hanci da rashawa, musamman ma abubuwan da suke damun mutane a faɗin arewacin Najeriya ko ma mu ce Najeriya baki ɗaya, inda shi kansa wannan babban ɗan takara mai suna Yusuf Gawuna ya ƙara da cewa tabbas zai magance wannan matsaloli nan kusa, kuma insha Allahu da zarar ya ɗare wannan kujera ɓangaren cin hanci da rashawa, insha Allahu ya riga ya magance shi, kuma in Allah da kamar yau ne babu wani ɗan sanda ko kuma wani ma'aikaci ko kuma wani daban da za a bashi cin hanci domin ya aiki. Zai aiki ne don Allah kuma tsakaninsa da albashi, kuma zai kula da ɓangaren albashin ma'aikata baki ɗaya domin a magance ɓangaren cin hanci. Bari mu ƙara waiwayowa ɓangaren shi kansa na gaba, wato wanda kowa ya riga ya san shi da suna Muhammad Sani Ɗan Abacha, inda wasu kuma suke kiran shi da Ɗan Abacha Sak, inda shi kansa ya taka muhimmiyar rawar gani wajen ganin cewa ya fito takarar gwamna a cikin jihar Kano, inda wasu da yawa sun mishi tambayoyi dangane musamman ma ɓangaren wannan jam'iyya ko kuma mu ce ɓangaren ƙungiya wato ta BBC Hausa, inda a yau ne aka tambaye shi shin wanda wace rawar gani zai taka ɓangaren ilimi, inda ya ƙara da cewa tabbas idan har ya samu dama ya ɗare wannan kujera ta gwamnan jihar Kano, to fa tabbas zai taka muhimmiyar rawar gani wajen ganin cewa ya daidaita ilimin Najeriya ya koma, musamman ma faɗin jihar Kano, ya daidaita tsakanin mai kuɗi da talaka, zai zama ɗaya, ma'ana zai janye dukkanin wata makaranta ta masu kuɗi, zai dawo cewa iya makaranta ce ƙwalli ɗaya wacce za a dinga amfani da ita tsakanin babba da kuma yaro, wato tsakanin talaka da mai kuɗi, kuma ilimi kyauta ne ba sai ka biya kuɗi ko kin biya kuɗi ba, musamman ma idan kana so za ka ci gaba da karatunka zai iya fitar da kai har zuwa ƙasar waje domin ka yi ilimi. Insha Allahu 'ya'yan talakawa za su mori mulki na sosai kuma ba tare da sun samu wata matsala ko tangarɗa ba, kuma babu wani cin hanci da za su dinga bayarwa ko kuma wani abu ballantana su dinga samun tangarɗa. Idan muka ƙara zagayawa ɓangaren na gaba, wanda kowa ya riga ya san shi, ko kuma mu ce wasu daga cikin jihar Kano sun riga sun san shi, wato shine Salihu Tanko Yakasai, inda shi kansa ya taka muhimmiyar rawar gani wajen ganin cewa ya samu wannan kujera ta gwamnan jihar Kano, inda shi kansa ya fito takara. Sai dai ita kanta wannan babbar ƙungiya ko kuma mu ce babban masana'anta ko kuma mu ce wannan jarida ta BBC Hausa sun mishi tambayoyi kan cewa shin a yanzu shin Salihu Tanko Yakasai, idan ka samu wannan kujera ta gwamna, wace rawar gani za ka taka wajen ganin cewa ka magance ɓangaren talakawa, wato talakawa suna cikin wani hali, inda shi kansa wannan bawan Allah ya ƙara da cewa tabbas idan har ya samu wannan kujera, to fa in Allah ya yarda za a magance ɓangaren talauci a faɗin jihar Kano, inda farashin abinci da kuma farashin kayan wasu abubuwa da yawa zai karya shi, kuma zan sauko da shi domin talaka ya ji daɗi, domin ni mulki na ai akan talakawa zan yi shi ba akan kowa ba. Inda wayannan kalamai sun yi matuƙar baiwa mutane mamaki, inda ya ƙara da cewa tabbas talaka zai dawo daidai da mai kuɗi domin zai siya abinci daidai da mai kuɗi.
Bari mu ƙara wayoyowa ɓangaren wannan na gaba, wato wanda kowa ya riga ya san shi, wato matashi kenan, wato shine Sha'aban Sharaɗa, inda shi kansa ya taka muhimmiyar rawar gani wajen ganin cewa ya fito takarar gwamnan jihar Kano, inda su kansu wannan ƙungiya ta BBC Hausa suka tambaye shi, shin me wace rawar gani zaka taka idan ka samu wannan kujera ta gwamnan jihar Kano? Inda shi kansa ya ƙara da cewa idan har na samu wannan kujera ta gwamnan jihar Kano, to insha Allahu ɓangaren tsaro ba dai wani abu ba, insha Allahu zan magance shi, kuma babu wani wanda ya isa ya ce zai shigo min jihata ba tare da doka da kuma oda ba, kuma babu wani zancen Boko Haram ko kidnapping ko kuma fashi da makami ko kuma masu yankan aljihu, musamman ma 'yan ƙwacen waya ko kuma wani abu makamancin haka. In Allah ya yarda tsaro zai inganta kuma ba za a taɓa samun tangarɗa a cikin mulki na ba. Tabbas wannan bayani da wannan babban matashi ya yi, mutane da yawa sun yi matuƙar jin daɗinsa kuma sun yi matuƙar dangwala.